Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain (PSG) na son siyar da ɗan wasa mafi tsada a duniyar ƙwallon ƙafa, wato Neymar Jr. Babban abin da daraktan ƙungiyar PSG Luis Campos ya sa a gaba a ƙungiyar a bazara shi ne siyar da Neymar. Siyar da Neymar zai ba wa kulob ɗin damar siyan sabon matashin ɗan wasan gaba. Kuma rahoton ya bayyana zaɓuɓɓukan 'yan wasan gaba guda uku da PSG za ta fi son ɗauka, kamar yadda Sam B2 Back ta bayyana. Marcus Rashford, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United, yana cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG take son ɗauka. Haka zalika akwai Rafael Leao, ɗan wasan gaba na AC Milan, sai kuma ɗan wasa Victor Osimhen, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Waɗannan su ne jerin 'yan wasa guda uku da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ke son ɗaukar guda ɗaya domin maye gurbin Neymar Jr., ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa tsada a duniyar ƙwallon ƙafa, bayan da PSG ta siye shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan euro miliyan 222. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na cikin hatsarin karya dokar hukumar FFP idan har ta kasa samun damar buga gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a bana, kamar yadda jaridar The Times Sport ta bayyana. Tun da fari dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kashe manyan kuɗaɗe a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, inda ta ɗauki 'yan wasa da dama, kuma gaza samun tikitin buga gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a bana ka iya sanya ƙungiyar ta karya dokar hukumar FFP. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na tunanin siyar da Paul Pogba tuntuni saboda jin takaici da yawan samun rauni da ɗan wasan yake fama da shi, in ji Gazzetta dello Sport. Paul Pogba ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ne a farkon kakar wasa ta bana, bayan da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sai dai tun da ɗan wasan ya koma ƙungiyar bai samu damar taka leda ba saboda yawan fama da rauni da yake yi. Labarin kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United za ta shiga zawarcin ɗan wasan tsakiya Jude Bellingham daga Borussia Dortmund a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji Football Transfer. Tuni dai ƙungiyoyin Real Madrid, Manchester City da Liverpool sun tsunduma zawarcin ɗan wasan tsakiyar na Ingila. Wani rahoto ya bayyana cewa Benjamin Pavard ya tabbata yana son ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Zuwan Joao Cancelo da mummunan dangantakar da ke tsakaninsa da kocin ƙungiyar Julian Nagelsmann ya sa ɗan wasan yana son ya bar ƙungiyar ta Munich. Babban abin da ya sa gaba shine komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma shi ya sa ya ƙi amincewa da babban tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta yi masa a ranar ƙarshe ta kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na son ɗaukar Marco Asensio, amma Real Madrid ta rufe ƙofa saboda ƙungiyar ta Bernabeu na son sabunta kwantiragin ɗan wasan na ƙasar Sipaniya, kamar yadda jaridar Relevo ta bayyana. A wata tattaunawa da aka yi da Lionel Messi, ya ce ya adana komai nasa da ya buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya, wanda ya haɗa da takalmin da ya yi amfani da shi da kuma rigar da ya sanya a wasan. Messi ya ƙara da cewa komai da komai yana ajiye a ma'ajiyar kadarorin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, AFA, kuma nan gaba kaɗan a watan Maris zai tafi da komai nasa zuwa birnin Barcelona, inda ya ce a nan ne komai nasa na ma'ajiyar ƙwallon ƙafarsa da tarihi da tunawarsa suke a ajiye. Lionel Messi ya ƙara da cewa kuma idan ya gama sana'ar ƙwallon ƙafarsa zai koma ya zauna a birnin Barcelona saboda nan gidansa ne.